Yadda za ka haɗa layinka da NIN number ko da kuwa an rufe maka. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel na mai albarka na Hikima TV. Idan baka yi subscribe ba, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kada ku manta ku yi mana like na wannan bidiyo, mun gode. Yadda za ka haɗa layinka da NIN number ko da kuwa an rufe maka shi saboda baka haɗa ba. Kamar da yadda kuka sani, gwamnatin Najeriya ta fidda wannan tsari ne tun kusan watanni da dama da suka gabata, wanda aka sa dokar kowane mai amfani da layi MTN, Airtel, Nine Mobile da sauransu da Glo su tabbatar da sun haɗa layinsu da katin ɗan ƙasa, domin hakan zai samar da tsaro saboda irin abubuwan da suke faruwa, wanda hakan ya sa mutane da dama suka yi ta ƙoƙarin haɗa layinsu da NIN number su, duk da wasu dai kuma ba su haɗa ba, wasu kuma sun haɗa amma kuma bai haɗu ba. Abin da ya sa bai haɗun ba, saboda idan suna bai zo, sunan da yake kan layin da aka yi rijista da shi bai zo daidai da sunan da yake kan NIN number ba, to ko da kuwa ka haɗa ba zai haɗu ba. Hakan ne ya sa mutane da dama suka saki jiki, ganin yadda aka yi ta ɗaga lokaci, ana sa lokaci ana ɗagawa na cewa za a rufe wanda ba su haɗa ba, amma kuma ana ɗaga. Kwatsam ranar 4 ga wata da ta gabata sai aka fara rufe layuka, yayin da aka rufe layuka sama da miliyan 77 a faɗin Najeriya gabaki ɗaya, wanda hakan ya jefa mutane da dama cikin yanayi na damuwa, kasancewar an rufe maka layi ta yanda ba za ka yi kira ba kuma ba za ka aika saƙo ba, amma kuma za ka karɓi saƙo, sannan kuma za ka yi browsing da shi, wanda duk da hakan dai mutane da dama sun shiga damuwa kasancewar wasu da shi suke amfani. To idan irin haka ya faru da kai, to akwai hanyar da za ka bi ka dawo da layin naka cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. Kamar dai yadda aka saba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, description. Da kun shigo zai kawo ku wannan shafi da kuke gani kamar haka. To sai ku yi ƙasa. Idan kun yi ƙasa, za ku zo nan inda aka rubuta "Shiga nan domin haɗa layinka da NIN number". To sai ku danna kamar yadda kuke gani. Idan kun danna, za ku ɗan jira kaɗan, daga nan zai buɗe muku wani shafin daban kamar wannan kenan. To sai ku yi ƙasa. Idan kun yi ƙasa nan, a nan za ku ga yanayin tsarin yadda za ku haɗa number. Kafin haɗa number, akwai yadda za ku duba NIN number. Shine za ku danna wannan lambobi *346#, sai ku danna a layin naku da kuka yi katin ɗan ƙasa. Nan take za su turo muku da NIN number, amma za su yi cajin na ₦20. Da haka daga ƙasa nan ga yadda ake haɗa na kowane layi. Idan MTN ne, za ka danna *785#. Idan ka yi haka, sai ka danna call, ka zaɓi layin da kake so ka aika NIN number. Bayan ka zaɓa, za su nuno ka sa NIN number, sai ka sa NIN number. Da ka sa shi kenan zai yi. Za su ma message kan cewa za su duba, idan yayi zai yi. Shi kuma Airtel shine *121*1#. Shi ma idan yayi haka zai nuna ma ka sa number, sai ka sa NIN number kenan. Sai Glo, shi kuma za ka danna *109#. Shi ma da kai haka zai baka daman ka sa NIN number, sai ka sa. Sai Nine Mobile, shi kuma za ka danna *200*8#. Shi ma idan kai haka sai su baka daman ka sa NIN number, sai ka sa. To sharaɗin kuma shine dole sai ya kasance layin naka da kai rijista da shi, sunan da kai rijista shine sunan da yake kan NIN number. Idan ba haka ba, to ko ka haɗa ba zai haɗu ba, sannan kuma layin naka ba zai buɗu ba. Amma idan ya kasance layin kai ne kamar rijista da sunanka, sannan NIN number, sunan da yake kan NIN number shine yake kan layin rijistar layi, to baka da matsala. Ko da kuwa sun rufe ma shi, idan ka dawo kai haka to zai yi, ko da a baya ba kai ba. Da haka wasu za su ga sun danna wannan lambobin, za ta nuna musu ta yi, amma kuma idan sun kira su ga bai tafi ba. To abin da ya sa hakan shine NIN number taka bata zo daidai da sunan da aka yi rijistar da shi ba. Wasu da dama suna sayan layi ne haka wanda aka mara rijista, wasu kuma haka dai gashi nan dai, ko ne yana iya faruwa. To wannan matsala ne. Yana da kyau a ce za ka siyi layi, duk arharsa duk sauƙinsa, ka tabbatar an maka rijista saboda gudun irin wannan matsala. Idan kuma irin haka ya faru, baka da shi wannan layin da yake ɗauke da sunanka da yake kan katin ɗan ƙasa, to ba zai haɗu ba, sannan kuma layinka ba zai gyaru ba har sai ka je ka santar MTN, in Glo ne ka je Glo, in Nine Mobile ne, in Airtel ne shi ma sai ka je santar su ka musu bayani, sannan su maka updating na rajistan zuwa sunan da yake kan NIN number ka, domin a samu NIN number taka ta haɗu da layin kuma ka dawo ka ci gaba da amfani da shi. Amma kafin haka, za ka iya amfani da shi wajen browsing ko kuma wajen karɓan saƙo, shine kaɗai abin da za ka iya. Amma kira, tura saƙo duk ba zai yi ba, amma browsing, karɓan saƙo dukkaninsu zai yi. Da haka wannan shine hanyar da za ku bi domin ku haɗa NIN number ku da katin ɗan ƙasar ku. Amma ku tabbatar sunan ya zo daidai. Idan kuma suna bai zo daidai ba, to ku je santar kamfanin da ya samar muku da layin domin ku musu bayani, ku ji yadda za su yi, saboda za su iya muku updating na rajistan da dai sauransu. To wannan dai shine takaitaccen bayani akan yadda za ku haɗa NIN number ku da layin ku cikin sauƙi domin kar a kulle muku shi. Kada a manta, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, wato description na wannan bidiyo. Ƙarshen bidiyon nan kenan. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Na gode.